Barka da zuwa tashar Alghaibu TV. Ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, don Allah, don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, danna mana subscribing tare da alaman kararren sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka ɗaura. Alghaibu TV ta kawo muku shiri na musamman, wato daga filin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tare da Sheikh Nura Khalid na garin Abuja Nyanya. Sheikh Nura Khalid inda ke karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanai bisa kan haɗin kan musulmi baki ɗaya a filin maulidin. Sannan kuma Sheikh Nura Khalid ya yi bayani akan ilimi na tasawuf wanda sufaye suke kai. Mu gera zama yan uwa domin kallon wannan bidiyon, mu yi kallo lafiya.
Kan tarbiyya, musamman tarbiyyar zuciya. Wannan shine tasawuf. A samu waɗanda za su yi tarbiyyar zukata, tunda su annabawa gaba ɗaya, in ka ɗauka daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na farko ko na ƙarshe ko duka biyu.
La ilaha illallah. Annabi.
Ka san shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan.
Sosai kam. Wa minka.
Shine annabi na farko, shine na ƙarshe, shine duka biyu.
La ilaha illallah. Akbar. Saka da alkhairi.
Shine ma'anan cewa da aka tambaye shi mata kunta nabiyyan ko rasulan a wata riwaya, sai ce kuntu nabiyyan wa Adamu baina tini wal ma'i.
La ilaha illallah. Rasulun min al-maula wa Adamu lam
An bani annabta tun Annabi Adamu yana tsakanin ƙasa da ruwa, ba busa masa rai ba. Wannan kuma in aka ce za mu yi magana a kai, za mu ɗauki lokaci. Amma ina ce maka abin da ya kawo tasawuf shine an samu malamai da suka ga cewa ya kamata su ɗauki hanya ta tarbiyyar zukatan mutane, domin mutane su cika zuciyarsu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce za ta haifar da ƙaunar bil'adama, wacce za ta haifar da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka suka samar da hanyar da ake kiranta tasawuf. To, daga cikin hanyar tasawuf ɗin nan akwai abin da ake kira tarbiyya. Me ya faru yanzu? Sai aka tsaya waɗanda ɓangaren ahalus sunna da ba su yarda da tasawuf ba, su kuma sun fi damuwa da kafa dalili akan ayyuka. Duk aikin da za a yi, a samo dalili a kan shi. To sai aka bari maimakon waɗancan su mai da hankali wajen samo dalilai da zai sanya ƙarfafa tarbiyya, al'umma ta gyaru, sai suka dawo kuma suna neman dalili na yin rigima da waɗanda suka saba musu a hanyar tarbiyya. Shine tasawuf, wayanda suke tasawuf. Sufaye kuma shedan ya yi amfani da hujumin da wayancan suke musu, sai ya sa su kuma su waiwaya, su bar maganar tarbiyya, su koma mai da martani ga waɗancan. Ban sani ba ko kana fahimtar abin da nake.
Mun gane shi.
Allah ƙara lafiya.
To yanzu mafita ita ce sufaye su dawo kan turbar sufanci.
Sosai sosai shi.
Su dawo kan turbar sufanci, su daina waiwayawa suna ba da ansa ga wanda ya saba musu. Daman daga cikin ka'idar tasawuf akwai kawar da kai daga wanda yake munkir ne shi akan tasawuf, kada a maida hankali akan shi.
Allah kawai.
Kada kuma a maida masa martani, kada a ji haushinsa, saboda akwai ka'ida ta farko ta tasawuf shine a samu ikhlasi.
Na'am shehu.
Ya zama dan Allah kake yin sufancin. Shi kuma ikhlasi, sufaye sun yadda da cewa baya zama ikhlasi sai ran da ya daidaita abu biyu guri guda, ya daidaita zammi da madahi guri guda, da wanda ya zage ka da wanda ya yabe ka duk ɗaya ne kai a wajenka, saboda kai sufi ne, kana da ikhlasi.
Ba dan yabo kake yi ba, kuma ba dan zargi ba. Ba ruwanka da mai zagin ka, ba wanda kuma zaka saurara dan ya yabe ka.
Dukkan su ɗaya ne.
Dan kai ka fi so a yabi mutum ɗaya a duniya.
Annabi Muhammadu.
Muhammadu.
Taki sahaba mata haɓar.
أي هدى بالأمر والنهي إذا
أحكمت. Uddan li rusulillahi.
Allahu Akbar.
Rasulullahi ajla wa adwa'u.
Annabi.
Ba haka bane?
Shehu.
So da haka kai damuwarka a yabi mutum ɗaya.
Annabi.
A yabi manzon Allah, ba a yabe ka ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka in an zage ka ma kana da abun wa zakara.
Allah ya saka.
Kar ku yi rigima, kar ku tada hankali, kar ku yi hayaniya.
Shehu.
Mai tarbiya baya hayaniya. Ina kira ga shehunnai gaba ɗaya na wannan hanya ta tasawuf, ban kai in ba su shawara ba, amma na shiga ƙarƙashin ƙaunar Annabi Muhammad
Afwan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ba su haƙuri cewa don Allah su yi haƙuri, kada su dinga mai da martani.
Allah ya saka.
Abin da yake gabanmu yana da yawa. Babba daga ciki, muna so mu tashi tare da wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da shi, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Azim.
Muna so mu koyi waɗannan halaye. Babba daga cikin wannan halaye shine ƙaunar bil'adama, yafiya ga bil'adama, taimakawa bil'adama, damuwa da zuciyarka ya za a yi ka cika ta da abu biyu: ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma zikirin Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙalubale da yake gaban sufaye. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala da ni da ku gaba ɗaya ya ba mu aljanna ba don mun cancanta ba.
Amin.
Ya ba mu aljanna ba don muna da aikin da zai kai mu aljanna.
Shine mai badawa.
Ya ba mu aljanna saboda muna da tauhidi kuma mun zo da san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Alaikum wa rahmatullahi.